Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na A Kuma Yi Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Miss Flower. To har yanzu dai muna cikin wannan ƙayataccen littafin mai suna Akwatin Mutuwa, wanda Maryam H ce ta wallafa shi. Masu sauraro, idan za ku iya tunawa, mun tsaya ne inda da dare ya fita ya je gidan Idrisa ya faɗa mashi abin da ke faruwa, kwantar mashi da hankali ya yi. Har yana cewa gobe idan sun je wajen boka sai ya warware masu koma meye. A kan hanyarsa ta dawowa ne ya hango wata yarinya da ba za ta wuce shekara 23 ba, wajen wani rafi da ke hanyar wucewar shi. Tsayar da motar yayi ya gangara zuwa inda take kusa da ruwan, wani ƙyalli ya ga tana wankewa. Ruwan duk ya ɓaci da jini, har zai mata magana ya ga ta juyo da fuskar. Nan ne muka tsaya, to yanzu za mu ci gaba. Ya ga ta juyo da fuskar ta, bai sai sanda ya bar wajen da gudu ba sakamakon ganin fuskar Aishatu da ya yi. Amma rabin fuskar ya kwaye sannan ba ido ɗaya. Da sauri ya shiga motar ya bar wajen, tafiya yake yi amma kwata-kwata hankalinsa ya je yawo wani waje, shi damuwarsa maganin da ya yi mata an canfa wannan rafin. Duk wani ya ga wani abu da ya firgita shi to baya daɗewa zai mutu. Shi bai ma san ƙaddarar da ta kai shi ba. Haka ya dinga jimami tare da tunanin abin da zai faru da shi har ya kai gida. Ko da ya shiga ko wajen amma bai je ba, ɓangaren sa ya wuce inda ya tadda matarsa zaune saman kujerar falo. Sai kallo take tana cin 'ya'yan itace hankali kwance. Haushi ya ji ta bashi, wato shi yana can cikin rikici, amma ita har ta duniya ta mata daɗi, kallo take yi abinta, bai san lokacin da ya shuri da ɗan filet ɗin da 'ya'yan itacen ke ciki ba. Hanyar shiga ɗakinsa ya nufa yana tafiya buguzum buguzum kamar zai tashi sama. Da kallo matar ta bi shi sannan ta taɓa baki alamun ko a jikina. Kwance yake yana so ya yi bacci amma ya kasa sabida zulumi. Ƙarfe 2:30 na dare agogon ɗakin ya buga, wanda ya yi daidai da wani ihu da ta ratsa kunnensa. Ci gaba aka yi da ihun kuma kamar ƙara matsowa take ɗakin da yake. Banko ƙofar ɗakin aka yi da ƙarfi kamar za ta ɓalle. Da sauri ya miƙe daga kwancen da yake yana kallon ƙofa yana jiran wanda zai shigo. Amma shiru. Can ya ji an buɗe taga, sai ga hannu ya riƙo labulen tagar alamun zai shigo. Malam Sulaimanu na nan bai motsa ba, duk wata jijiya da ke aiki a jikinsa ta saki. Ƙarasa shigowa aka yi, wata halitta ce da ke da fuskar Aishatu amma jikinta wani iri, sannan yanda take tahowa wajensa kamar tafiyar ƙadangare. Saman gadon ta tako ta zo, wanda ya sa Sulaimanu saurin jan bargo ya kulle kansa da shi, amma bai tsira ba don janye shi ta yi da ƙarfi sannan ta kalle shi ta fara magana da murya kamar ta jariri da kuma babban mutum. Wato kun kashe mu, sannan kai har ta baka zama cikin gidan nan tare da waccan tsohuwar, to ina mai tabbatar maku duk sai na kashe ku gaba ɗayan ku. Har bokan naku, sannan yanzu na gama da kai saura yaronka. Tana gama faɗar haka ta zura hannunta duka saitin zuciyarsa da ƙarfi ta fisgo ta. Sannan sai ga akwati ya bayyana cikin ɗakin, ɗaukar shi ta yi ta jefa cikin akwatin. Sannan ta je wajen bangon ɗakin ta yi rubutu kamar haka.
Ku jirayi zuwa na wajen ku ɗaya bayan ɗaya sai na halaka ku, sannan kada wanda yayi tunanin samun tserewa, don duk inda kuka je sai na biyo ku, sannan ba za ku ga gawar duk wanda na kashe ba, sabida cikin akwati zan maida ku, ni ce mutuwar ku. Tana gama rubutun ta ɓace tare da akwatinta. Ko da safiya ta waye, matar Sulaimanu ta shiga ɗakin bata gan shi ba. Ta yi tunanin yana makewayi amma shiru. Ta zo za ta fito ɗakin ne ta ci karo da rubutun da ya saka ta sakin fitsarin wahala. Bata san sanda ta yi wani irin ihu ba wanda ya sa ma'aikatan gidan zuwa da sauri su ga me ke faruwa. Bata bi ta kansu ba ta yi sashen Amma da gudu tana zuwa ta ce, "Amma taso mu je kiga abin da na gani." "Me kika gani ne iye? Ki natsu ki mani bayani." Da gudu matar ta sake fita, bata ma tsaya ta amsa Amma ba don duk ta gigice. Ganin haka ya sa Amma tashi ta bi ta da ƙyar sabida tsufa. Ko da ta je ɗakin shi ta wuce sabida ganin mutanen gidan duk sun yi jigum ana jimamin rubutun da ke ga bango. Ganin ta zo ya sa duk aka fara watsewa don ba mutunci ne da ita ba. Ɗakin ta shiga ta ga matar Sulaimanu sai rizgar kuka take, tambayar ta tayi wai menene? Sannan ina shi Sulaimanu ɗin yake? Wajen inda rubutun yake ta kalla sannan ta ce an kashe shi, tare da karanto mata saƙon da aka bari ga bango. Hankalinta ya tashi matuƙa, da sauri ta fita ɗakin ta koma sashen. Waya ta ɗauka ta kira ‘ya'yanta duka su zo, tana neman su. Ko da suka zo hankalinsu tashe da yanda suka ji muryarta ya nuna akwai wani abu. Abin da ya faru ta faɗa masu duka tare da saƙon da aka bari wanda duk sun tsure. Abubakar ne ya fara magana. "Amma kin gani dai irin abin da nake faɗa maku amma ba kwa ji, ina ji a jikina akwai wani mummunan abu wanda zai faru nan kusa. Don haka shawara ta gare ku shine duk mu tashi tsaye da addu'a, ko ma menene Allah zai mana maganinsa." Wani mugun kallo Amma ta yi masa sannan ta ce, "Wai kai ina ruwanka da mu ne iye? Ina ce wannan matsalar dukanmu ta shafa da zaka zauna kana gaya mani magana son ranka, to ka kiyaye ni kafin in saɓa maka." Shi dai Abubakar bai ce komai ba don inda sabo ya saba da waɗannan abubuwan. Ga gaskiya ana faɗa masa amma ba sa ji, shi dai ba zai zauna ya ga ana saɓon Allah sannan ya ƙi magana ba. Don haka ya ce idan babu wani abu yana son ya koma kasuwa, yana da abin yi. Da sauka lafiya suka raka shi, sannan suka shirya yanda za a wajen boka inda Idrisa, Auwalu da Jimirau za su je, kuma mata su koma gidajensu. Daga nan ba su ɓata lokaci ba suka shiga mota sai dajin da boka ke zama. Sun yi tafiya mai nisa sannan suka zo wajen motar suka fito suka fara tafiya a ƙar sabida wajen mota ba ta zuwa. Sun yi tafiyar kusan minti 5 sannan suka fara hango bukkarsa da ke tsakiyar jeji. Sun yi kusa da zuwa wajen suka ji ana ihu tare da magana. "Kada ku sake ku ƙaraso wajen nan, ku koma, kun ja ma kanku bala'i da ba zai ƙare ba har sai ta kashe ku sannan ni ma za ta kashe ni. Ha ha ha! Fatalwar ɗiyar ƙaninku ke bibiyar ku kuma ba za ku taɓa tserewa ba. Ha ha ha!" Suna jin haka hankalinsu ya tashi matuƙa, da sauri suka bar wajen suka shiga mota suka koma gida. Ko da suka je falo suka iske Amma zaune ta yi tagumi da alamu tunani take yi. Shigarsu ta sa ta ɗago kai tana kallon su wanda ya nuna babu alamun nasara. Bayani suka koro mata kamar inda boka ya ce, hankalinta ya tashi matuƙa, inda ta buƙaci su ko su canza wani bokan, ƙila wannan aikinsa ya rage tasiri. Sun yi na'am da zancen amma kuma sai gobe don sai sun binciko wurin wanda za su je. Misalin ƙarfe 12 na dare Jibrila ne kwance daga marigayi Sulaimanu, waya ce yake yi da budurwarsa yayin da wutar ɗakinsa ke kashe.
Sannan TV na kunne. Suna cikin maganar ne ya ji kamar ana kaɗa ƙararrawa. Saurarawa yayi don ya ji daga ina take, amma bai ji ba. Tambayar budurwar yayi ko ta ji ƙara, ta ce bata ji ba. Can suna cikin wayar ya ji baki ɗaya ya daina jin magana. Hannu ya sa yana kaɗawa ko zai ji sautin, amma shiru. Kashe wayar yayi, sannan ya tashi ya fito falon gidan, amma babu kowa a ɗakin ya koma. Yana shiga ya ji kamar motsi bayansa, juyawa yayi amma bai ga komai ba. Kamar an ce ya kalli ƙasa ya ga. To masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.